A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin asara. Asara dai mun sani, kamar misali mutum ya ga wani abu na kayansa ko kuɗinsa ko kaddara ko na makamancin wannan ya ɓata, ko kuma a'a, an yi asararsa ya lalace ko ya dirmaya a ruwa ya ɓata, ko kuma mutane sun sace. Asara dai abin da za a ce dukiya ta yi baya ba ta yi gaba ba. To wannan shine muke son cikin yadda Allah mu yi bayani a kansa. Ga abin da shi Muhammad bin Sirin ya kawo a cikin littafinsa Tafsir Alam, shafi na 461, babi na 52, yake cewa duk wanda ya ga ya yi asara, to me ya wani babban saƙo zai yi. Kuma suka ce a mawarkin asara wani lokacin takan iya tabbata asara ce a bayyane, kamar yadda wasu in sun yi mawarki kawai za a ga ya tabbata yadda suka gan shi. Ya danganta dai ne wanda ya mawarkin. Me yiwuwa kila mun yi mashi tambayoyi guda 22 na al'ada da muke yi, kila mu iya bambanta mai tsakanin asara da kuma ƙasƙanci, a samu bambanci. Wallahu alam, Allah shi ke da sani. Assalamu alaikum.